Wata masarautar kashi na uku. Wallahi mami, shi yasa kika ga ko ta kira ni bana ɗagawa. Sai an jima dai, akwai abin da zan yi. Sallama suka yi sannan ya tashi. A ɓangaren Salman kuwa, bayan an sake shi daga shakar da ya sha, abokinsa ne ya karɓi motar ya ja suka bar harabar gurin. Tari yake yi sosai sai da ya kwakwaɓe goran Mr. V sannan ya ji ya dawo daidai. Abokin ne ke cewa, amma fa man, mutanen nan fa akwai ƙarfin wallahi. Wannan shaƙa haka? Salman a fusace ce, barin da matsiyaci, wallahi sai na masa illa. Dama fa su talakawan nan ba su aje komai ba sai zafin rai, sai uban Farida yake fama da shi kamar ɗanyen nama. Amma na ɗauki alwashin sai na nakasa shi. Ba gani yake yi yayi na farko na ƙyale shi ba, zan gwada masa matsayina sannan nuna masa matsayinsa. To, ko 'yan sanda za mu ɗauko masa ne? In ji abokinsa. Salma ya ce, ba za mu ɗauko 'yan sanda ba tunda ni ne dai bani da gaskiya. Kuma ma abin da nake son yi masa nan gaba doka zan taka, don haka manta da maganar 'yan sanda. Na lura yana son yarinyar nan ne, kuma ta kowane hali zan bi sai na same ta. Abokin sai ce, to wai me yasa sai ita ne? Ga 'yan mata na a gari da yawa. Kai dai ni na hango zumar da yarinyar nan za ta yi ne. Tunda fa na ƙwallafa rai da ita, to tabbas sai na same ta. Hango ta mama Hafiza ta yi tana ta faman kiran waya da alamun ba a ɗagawa. Shigowa ta yabar ɗin tana faɗin, sannu yar wahala mara zuciya. Wai ni kam Anisa, yaushe zaki san ciwon kanki ne? Shegin yaron nan shine kike ta wahalar da kanki a kansa ko? Ga Yusuf can na riƙon son ki, amma kin ƙare a wannan wawan. In dai zaki mai da hankalin ki mayar, dan kin san ko mutuwa zaki ba zan bari ki aure Sadan ba. Tura baki tana faɗin, ni wallahi ba wanda zai min auren dole a gidan nan. Kuma na faɗa miki, in ban aure Lollipop ba, ba zan taɓa auren Yusuf ba wallahi. Ah, lalle kin girma, wuyanki ya isa yanka. Ni ke gaya wa hakan saboda ɗan iskan can? To ai ko sai dai ki daina dreaming ɗin da kike yi. Dan dai da ki aure sa gara in ga gawarki. Shashashar banza kawai. Ta wuce tana jan tsaki. Anisa kuwa ta bi da kallon baki isa ba wallahi. 'Ya'yan zamani. Shi kuma Imamu da murnarsa ya shigo cikin gidan ya ce, mami albishirinki, yau fa ɗanki ya samu aiki. Cikin jin daɗi take faɗin, masha Allah Imamu, na ji daɗi sosai. A ina ka samu aikin? A wata secondary ne. 40K za a dinga bani duk wata. Kin ga ko ai za mu rage wani abun ko? Kafin Allah ya ƙara kawo mu ya kawo muna da ganyar da tafi wannan. Haka ne Imamu, Allah ya ƙara mana kuɗi. A dai tsare gaskiya dai duk inda kake, kaji ko? Insha Allah mami. Nan take take faɗa masa yadda suka yi da Sadam. Shi ma dai ya goyi bayan a bashi, ya ce, kin ga dai mami, ni ban ga wata matsala da ke gare shi ba. Sannan kin san halin sa mami, gashi wallahi sun dace da sama ɗin mu. Kuma ina kyautata mishi zaton zai kula mana da ita. Kawai ya turo iyayensa a yi baiko a yi aure kuma sai ta kammala makaranta. To amma Imamu, ina na ga kuɗin aure da sama a yanzu? Mami, zuwa lokacin Allah zai kawo, ke cigaba da mana addu'a kurum. To shikenan, Allah ya kawo mana mafita. Sa da amin. Shigowarta kenan a turakar sarki Magaji. Ko da ta shiga yana bayi yana watsa ruwa. Zama ta yi har ya fito. Sarki na ganin ta yasa akwai magana a bakinta. Murmushi kawai yayi cikin ransa, ranki daɗe, ranka daɗe, ya gajiyar taro? Dan na ji an ce taron ya haɗa manya-manyan mutane. In ji Hajiya Kulu. Shi ma ya amsa mata da to, taro kan mun gode Allah Hajiya. Zama yana faɗin, wash Allah na, wallahi a gajiye nake sosai. Ya ɗan gincire kaɗan lallausan bargon da ke a gurin. Daman shi fa baya kwanciya akan gado. Ya ce kwana kan gado ciwon baya yake sa shi, kuma ba wai ba zai samu damar tashi sallah ba. Shi yasa ɗakin nasan ta gefe an shimfiɗa masa wani lallausan bargo wanda ake canzawa akai-akai. Matsawa ta yi kusa da shi ta ce, ranka ya daɗe, kai ma fa ya kamata a ce kayi murabus gaskiya. Girma ya kama ka. Ya ce a ce yanzu hutawa kai kake yi. Kaga dai 'ya'yana ne ga sunan Allah ya 'ya'ya ne ga su Allah ya baka. Sai a samu a naɗa wani cikin su, ko ya kake gani? A cikin zuciyarsa daman ya san zancen kenan. A fili kuma sai ya ce, eh to Hajiya, maganar ki haka ne, amma ki a ganin ki waye cancanta a bawa? Ya jefa mata wannan tambayar don son ya san meye a ranta. Ƙara gyara zama ta yi cikin jin daɗin an zo inda take, ta ce, to ai ranka shi daɗe, a girma za a dubawa. Kaga babban sunan baban Hassan take nufi, dan ba su faɗin sunan 'yan farar su. Ai shi ya ci a bawa, komai na sarauta zai iya yin sa tunda shi ne babba a gidan nan. To zan yi tunani akai, za mu tuntuɓe su Waziri da wasu Wambai, duk da yanda aka yi zaki ji. Hankalinta ne ya kwanta saboda ta san Waziri da Wambai 'yan gefenta ne, za su samu goyon baya daga gare su. Hakimi dai ne ba su yi tare da shi ba tunda shi bayan gaskiya yake, ba ta da matsala da shi. Sarki Magaji ma kwantawa yayi saboda a gajiye yake. Ita kuwa ta tashi Shige bayi, sannan bayan ta gama abin da take ta kwanta ranta fari tas. Yau gaba ɗaya bai je ko ina ba saboda baya jin daɗin jikinsa. Imamu ne ya shigo ɗakinsa da ofansa da ya karɓo yau da safe. Nuna masa ya shi kuma ya masa sa ya sanya masa Allah ya sanya alkhairi. Imamu ya lura da yanayin sa yake tambayar sa, me yake damun ka ne? Ce masa kawai yayi da alama malaria ce take son kama ni. Amma na kira doctor gidanmu ya ce na je na yi MP Widal, na tura masa hoto sai ya min prescription. Ok, to Allah ya sauwaƙa. Yanzu sai ka shirya mu je a maka awon. Gashi in dai ban iya jan keke napep ba, amma bara in karɓi mashin ɗin abokina. To yayi, ni kuma bari in ɗan watsa ruwa. Bayan sun dawo daga kemis ne, dan har da allura ma aka masa. Gashi farin mutum shi bai saba da wahala ba. Dan ciwon yini ɗaya ya sa duk ya wani ya susuce. Imamu ya je ya gaya wa Anti Mami, ta zo ita ma ta yi mishi sannu da jiki, sannan ta aiko mishi da faten wake da busasshen kifin da ta yi. Aiko ya ci sosai, gashi ya yi ji yaji sosai har da su da hannu ko banza bai da appetite. Sai 6 na maraice ta dawo saboda Islamiyyan suna shirye-shiryen walimar saukar gasa. Bayan ta yi freshen up ne mami ta faɗa mata ta je ta duba Saddam bayi da lafiya. Jiki na rawa ta juya da gudu zuwa cikin gidan har ta kawo bakin ƙofar ɗakin, sai ta dakata tare da salama dan Anti Mami ta hana mata shiga ɗakin. Ba wai don wani abun ba sai don gudun sheɗan, sannan ba ɗabi'ar mace ba ɗabi'a ce mai kyau ba a barin yarinya tana shiga ɗakin maza. Daga kwancen da yake amsa mata amma bata ji sa ba. Ƙara sallama ta yi sannan ya samu ya taso dan wani irin ciwo kansa yake masa. A bakin ƙofar ya ganta tsaye, kallo ɗaya ta yi masa ta gan duk ya canja. Cikin tausaya ta ce, yaya baka da lafiya abin har ya kai haka ne? Cikin muryar marasa lafiya ce, eh Sam, amma na ji sauƙi. Ai ko ga fuskar kan nan yayi wani irin ja kamar ƙosai mai zafi. Dariya ya ce, yi abunki yarinya, dan kina gani kin gani a kwance ko zan kama ki ne ai. Sai kuma ta ci serious ta ce, Allah sarki, sannu yayana. Kaji ciwo babu daɗi wallahi. Yanzu faɗa min abin da kake son ci sai in dafa maka. Yanzu kika yi maganar hankali, ni ban jin yunwa. Amma yaya, ka sha magani kuwa? Eh, an min allura ɗazu. Allura fa kai ka ce min? Taɓi, ni kan bana son allura, zafi gare ta. Ko da yake ku maza ne ba kwa tsoron allura. Ganin in ya biya mata za ta iya jan sa hira ne sai ya ce mata, to ki je anjima kawai ki kawo min shayin citta. Jiya sai tare faɗin, insha Allah zan kawo maka, Allah ya sawwaƙa. Kallon ta yake yi har ta fita daga ƙofar. Ayyana yake a ransa gara fa a san yadda za a yi a masa auren nan da wuri dan a matse yake. Mamma ce ke waya da shi, duk da wayar ma da ƙyar yake amsawa. Hankalinta ya tashi sosai jin yanayin muryarsa. Ta san shi da raki inda yana ciwo haka yake kamar ƙaramin yaro. Lallashin sa take har dai yayi bacci. Jin ya baya da son sai ta yanke wayar. Daman tana son magana da shi ne akan abin da ta yanke, amma kuma kawai bare ta aikata. Da daddare bayan Saraki ya shigo gida, fruits kawai ta kawo masa dan baya cin abinci after 7, sai da tabbatar ya relax ta ce, ni ko magana take tafe da ni, sai dai ban sani ba ko zan samu haɗin kai. Jiwa ya kalle ta na murmushi ce, faɗa kawai Hadiza, in dai ni ne zaki samu haɗin kai 100%, sai dai ki tabbatar babu sabon Allah a cikinta. Babu sabon Allah sai alkhairi. To faɗi in ji. Da farko dai ina son nemi yafiyarka akan abin da na yi ba da sanin ka ba. Batun maman yara ne daman. Tun lokacin da aka nemi cikin masarautar na aka rasa, ganin irin damar da ka shiga yasa na ba da cigiyar su. Shekaru sun ja sosai har zuwa wannan lokacin bai fi wata 7 da na samu labarin inda suke ba. Na sa a yi min bincike a wani yanayin suke ciki. To daga ƙarshe dai na yanke shawarar tura Sadam ya je wurin su. A sake yake kallon tana magana, wani irin farin ciki na saukar mishi. Cikin tsananin murna ya ce, dan Allah da gaskiya? Gaskiya kike faɗi min Hadiza? Yana masa kai ce, amma na yi matuƙar farin cikin jin wannan labarin Hadiza. Rungume ta tare da cewa, yadda kike sa ni farin ciki Hadiza, Allah ya sa ki cikin sa ke ma. Amin. Ya sake ta tare da cewa, to yanzu maza maza a je a dawo da sunan. Ya janyo waya da niyyar kira ta dakatar da shi, ba fa na faɗa maka ba ne dan a je a ɗauko su yanzu ba. Ka tsaya tukunna ka ji plan ɗina. Ya ajiye wayar tare da cewa, ina sauraron ki Hajiya, da girman kujerarki. Yana jinjina mata hannu. Salam ya ce min bata da alaman dawowa nan. Don ko su Imamu sun tambaye ta bata faɗa musu ko su waye. Shi ma Salam bata san waye shi ba, dan a matsayin keke napep ya je mata. Sannan gashi dai Samha sun fahimci junansu. A taƙaice dai ya yi ma maman yara maganar a bashi auren Samha, ita ko ta ce ya turo iyayensa. Allah sarki mai son, yanzu keke napep ke ja? Kice kin walar min da yaro na. A ina ma zan iya jinta? Bayan ya je can ya koya ai. Yanzu maman yara abincin siyarwa take yi a gaban gidan hayan da suke. A da zuciya ya sauke mai nauyi ce, amma Hadiza, to har zuwa sai yaushe za a je a ɗauko su? Gidan haya fa na jikin ce suke zaune, sannan kuma abincin siyarwa take yi. Gaskiya bai kyautu ba a ce matar ɗan sarki ta ƙare a mai sayar da abinci.
To ai yanzu ko mun je mata kai tsaye ba yadda za ta yi ta dawo ba, amma idan ka tura wasu daga cikin aminanka waɗanda ka yarda da su su je neman auren, Sama za ta bayar. Sannan na fi son a ranar da aka ɗaura auren a ranar za ta san ko waye Sadam ɗin. Kaga ba ta da wani zaɓi da ya wuce ta biyo 'yarta. Masha Allah Hadiza, na ji daɗin wannan tsarin naki. Allah na gode maka da ka haɗa da matar ƙwarai irin ki. Ke ce guda babu ƙari. Murmushi ta ce lokacin ƙarin na nan zuwa Alhaji. Amma fa Saraki, wannan sirri ne tsakanina da kai, saboda in dai maganar nan ta fita tamkar muna wasa da rayuwarsu ne. Tunda har yanzu ba a san asalin mutuwar yaya ba. Kaga kenan su ma komai ka iya faruwa da su. Akwai maganar ki akwai ƙamshin gaskiya a ciki idan mutuwar yaya akwai ƙullalliya. Yau wato yanzu dai sai ka duba cikin amintattun mutanen ka ko su waye za mu tura. Samhar ma fa makaranta take, suna second term yanzu. To kuma maman yara ta ce sai ta ƙarasa makarantar. In kina da pics ɗinsu a gwada min in ga yadda suka girma. Wayar ta janyo ta buɗe gallery vault, nan ta ijiye hotunan su gudun tsaro. Miƙa masa wayar ta yi, nan ga inda Sadam ya ɗauki Anti Mami tana motsa indomi, nan kuma ga Sama cikin uniform, ga selfie ɗin da suka yi da Imamu. Saraki na ganin Sama ya ce Allah sarki mama, mama na duk umman mu ta biyo fa. Bambancin kawai ita umma fara ce, amma kalla ki ga ko yanayin gashin gaban goshin su ma. Yanzu yarana da na rabu da su tun suna ƙanana har sun girma da ko a hanya na gansu ba zan gane su ba. Ni kaina na matsu da su dawo kusa da mu. Na yi missing ɗinsu sosai wallahi. Shi ko Patient gwargwado yau ya ji dama har ya fito waje don shan iska waje. Tafiya yake yi a unguwar yana kallon yanayinta. Shi fa bai taɓa tunanin zai iya rayuwa a irin waɗannan unguwar ba. Haka dai ya ta tafiya mai nisa bai sani ba. Ya kai wani layin da babu tsaro, haka kurum ya ji an buga masa abu aka. Yana jiwa aka shaƙa masa powder a fuska ya zube. Har kusan la'asar Anti Mami bata ga fitowarsa ba, ta kira Imamu ta tambaye shi, ya ce mata baya nan. Ta yi tunanin maybe ko ya je wani aiki ne. Samha ma ta dawo daga Islamiyya ta tambayi Anti Mami, ita ma ta ce mata bata san inda yake ba. Tana ga ya dan fita ne. Sama ta ce amma Mami, shi da baya da isasshen lafiya ina zai je kuma? Kin gani fa bana son damuwa. Yaro ne da dole sai kin san inda ya je. Cikin turanci ta ce to amma ni Mami ai yana gayin inda zai je ne in zai je wani wuri ma mai nisa. Shin zaki wuce ki canja kaya ne ko zaki tsare da silly questions ɗinki? Juyawa ta shige cikin gida, wanka sai sannan ta kinsa ta fito a rumfar kamar kullum yadda ta saba na haɗa kwanuka ta wanke. Kamar dai kullum yan maula da wanda za a taimaka suna a wajen fada suna jiran fitowar sarki. Yau ma kan ta kasance a wajen fadar. Baba Buhari ne ya zo zai shiga ya ga duk sun cika wurin. Har wani warin wurin yake yi saboda mabukata. Cewa idan Allah ku matsa daga nan ku koma ga bishiya can ku zauna. In ya fito kuna sai ku zo kusa. Yana magana yana toshe hancinsa. Dole suka tashi su matan da su suke nema. Jiya Baba Buhari yana faɗin ran da dole ne in ya hau karagar nan zai canza wannan tsarin. Don mu ba za mu ɗauki wannan shashancin ba. Ɗaya daga cikinsu ya ce irin waɗannan 'ya'yan sarkin su ne ba ma fatar su mulki. Don wallahi wannan muke a talakawan garin nan ko ruwa ba za su sha ba. Wani gurin da yake jan kekensa ya ce kaji fa warinmu yake ji wai. Gashi da alamu lokacin da sarki ya zai murabus ya kusa. Allah ya sa dai ya bawa mai adalci cikin yaran. Wani tsoho da yake gefe ta hala waɗannan mutanen za su bari? Mutum ɗaya ne a cikin su ɗaya da ya dace da sarautar, shi kuma Allah ya karɓi abinsa. Don kan idan a ce dattijon arziki na raye ba makawa shine zai hau. Dan shi ke da halayya sakanar baban nasa. Sai dai mutuwa ta riga fata. Amma ko Saraki shi ma zai iya don baya kyamar talakawa. Sai dai abu ne mai wuya tunda waɗannan gani suke su ne manyansa. Wani ya ce ku dai ku yi shiru, cikin masarauta muke. Kuna wannan maganganu in wani ya ji ku fa. Kawai mu yi addu'a Allah za a mana mafi alkhairi daga cikin su. Suka amsa da amin. Babu jimawa sarki fito, masu buƙatar kuɗi da abinci duk aisa aka ba su. Ita ko Anisa haɗa kayanta ta yi don gidan su za ta bari ta je masarautar. Don gaskiya ba za ta zauna nan ba, mamanta tana son kashe mata, tana son cusa mata soyayyar Yusuf. Za ta koma wurin kakarta Hajiya Lami ta yi zaman ta can. Ya suma in Lollipop ya dawo za ta dinga ganin sa a cewar ta. Mamar na zaune ta ganta da trolley da handbag. Cikin mamaki ta ce ke kuma ina zaki haka da kaya niki-niki? Ko garin zaki bari ne? Ko kuma wurin grandma ne dan a gidan nan takura ne ake yi. Mata ta a baki ta ce ki dai ce zaki je can ne don ku raga haɗuwa da ɗan iskan can. Wallahi Anisa baki da class kwata-kwata. In ba neman suna ba yaron ko yinki baya yi, amma ki dage ke a ce ke yar wahala, ki gama wahalar ki. Na dai ya gaya miki ko mutuwa zaki ba ke babu shi. Allah ya kai ki lafiya. Tashi ta yi ta shiga bedroom ɗinta. Anisa kuma driver ɗinsu da kira ya zo ya kwashi kayan natan suka wuce.
Dishi-dishi yake gani bayan ya buɗe idanunsa a wani ɗaki mai tsananin duhu ya riski kansa a ciki, amma dai daga alamu ɗakin lafiyayye ne da cushions da komai. A hankali ya fara dawowa hayyacinsa, abubuwan da suke faruwa da shi ya sake dawo masa suka yi. Ya dudduba ganin cewa ɗaure hannuwansa suke ta baya. Mutsu-mutsu ya fara yi don son freeing kansa daga ɗaurin da ake masa. Kacar da ya samu ya banya hannunsa, agogonsa da yake a ɗaure a tsintsiyar hannunsa wani touch ya pressing tare da gyara zamansa. Buɗe ƙofar aka yi sai ga Salman ya shigo da wasu Bausawa. Wutar ɗakin ya kunna sai haske ya bayyana. Da takama yake ƙarasowa kusa da Sadam. Cikin jin kansa shi wani ne ya ce, "Ya dai ɗan talakawa? Nice meeting fa." To masu saurare, zan dakata a nan, kar ku manta ku yi subscribing kuma na liking wa page na gaba.